To masu sauraro, a yanzu yanzu muka samu damar tattaunawa da wani ƙasar gumin ɗan ta'adda wanda zamu iya cewa kamar shine shugaban barayi na Dutsen Ma, wanda a taƙaice wannan bawan Allah da kuke gani dan kimanin shekara 70 da wani abu, akalla yayi garkuwa daban-daban, sannan kuma akalla ya ce bai san adadin matan da mai da su zawara ba, bai san adadin yaran da mai da su marayu ba, bai san adadin mutane da ya kashe ba, bai san adadin waɗanda ya suluntar da rayuwarsu ba, bai san adadin wanda ya cilla su a cikin masifa ba, bai san adadin wanda ya zama silar wato karewa arzikin su ba, bai san adadin waɗanda wato mai da su nakasassu ba. Wannan bawan Allah dai mun yi doguwar tattaunawa da shi, amma dai an ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. A yanzu ba tare da bata lokaci ba, bari in sa muku cikakken bidiyon domin ku ji daga bakinsa. Ma'ana an ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi, ma'ana wato dukkanin kalaman da zan faɗa ba za ku gamsu da shi ba kamar yadda idan shi ya faɗa za ku gamsu da shi. So idan wannan shine farkon shigowa ka wannan tasha ta mai ɗimbin albarka, za mu so ka yi subscribing kana ka danna ƙararrawa domin samun dukkanin wasu shirye-shirye, musamman ma ɓangaren barayin 'yan ta'adda da kuma ɓangaren 'yan siyasan mu na Najeriya da kuma ɓangaren wato sama da faɗi, ko mu ce ta'annati da ɗaurin gindi da 'yan ta'adda suke samu a gurin 'yan siyasa da kuma sirrikan 'yan siyasa baki ɗaya, dukkanin su a cikin wannan tasha ta mai ɗimbin albarka mai suna SD Hausa TV. A ciki za ku dinga samun wani shirye-shirye kai tsaye. Bari mu sa muku cikakken bidiyon domin an ce waƙa bakin mai ta tafi daɗi.
Ni Usama da ke garin Karofi, ƙaramar hukumar Dutsen Ma. Na yi alƙawari zan gaya ma hukuma ni ɓarawo ne, ni kuma ɗan kidnapping ne.
Gaskiya abin da nake. Kuma Kana sata kuma?
Eh, ina sata amma ni kidnapping ne.
Kana ɗauke kai kidnapping kake yi kenan, ba sata ba.
Eh, ni Kidnapping ne.
To Malam Osama ko da ke garin Karofi, ƙaramar hukumar Dutsen Ma.
Eh.
In na tambaye ka, a rayuwarka sau nawa ka taɓa garkuwa da mutane?
Abin da na taɓa yi sau ɗaya, sau nan dai.
A dukansu yawan wanda kake iya ke wanda kake Mutum 19 ne?
Duka baki ɗaya mutum 19 ne. Mace biyar, mazan sauran.
Duk mazan saura?
Saura maza ne.
To nan jihar Dutsen Ma, a ƙasar Dutsen Ma, a kar ka tsaye da idon kama da ka kalli wannan wai ita ake so ka kalla kai jawabi kanta. Kana saurare na? A nan ƙasar Dutsen Ma, Malam Usama, sau nawa, mutum nawa ka sa aka ɗauka, ka kira aka ɗauka, ko kuma aka je aka ɗauka da kai?
Wanda muka aka ɗauka da ni da wanda ba ɗauka da Nan sau bakwai ne.
Su nawa ne? Eh, su nawa ne? Su bakwai? To ka fara gaya min na ɗaya.
Kaga ɗaya aka ɗauke Raɗawa.
Raɗawa gari ne? Daidai ina Raɗawa take?
Cikin garin Raɗawa.
Cikin garin Raɗa?
Eh, nan Kitibawa.
To tsaya, ci wannan namiji ne ko mace? Kada kalla ina kake, ina za ka ne wai?
Sai mace ce.
Mace ce?
Eh.
To nawa aka fanso ta?
Ita wannan ana ga 1,200,200 ne aka.
Ya sunanta?
Allah yana sunanta ko Aisha take?
A baka ma san sunanta ba, an ɗauki mutum baka sani ba.
Aisha take. Aisha.
Aisha wace unguwa?
Cikin abin gani ce cikin.
Nawa aka fanso ta kace mani?
120,000.
140,000. Nawa aka baka?
Ni na samu 40,000 ciki.
Ka ji tsoron Allah ka gaya mana gaskiya.
Wallahi, wallahi.
Cikin ku nawa dabaita ku, ku nawa ne?
To mu nawa ne? Mu wajen 11 ne.
Ku 11 ne?
Eh.
To sai na biyu. Na biyu, ta biyu wace ce ka sa kuka je kuka ɗauko?
Ta biyu wannan ma ba mace wace ne.
Namiji ne?
Nan Kitibawa ne.
Kitibawa?
Eh.
Ya sunan shi? Baka magana da ƙarfi.
Salele ake ce ma.
Salele?
Eh.
Ka tsaye da kanka wuri ɗaya ka daina yawo da shi.
Salele.
Nawa aka fanso shi?
Shi 1.5 miliyan.
Nawa aka baka?
An ba ni 450,000.
To sai na uku kuma hawa.
Eh?
Na uku.
Na uku.
Eh.
Shi kuma can a ɓangaren Turare.
Turare?
Eh.
Ya sunan shi?
Mace ce ai ta wannan.
Mace ce?
Ana ce mata Rakiya.
Rakiya? Wace unguwa cikin Turare?
Ɗan Turare in ta haura kasuwan can ta gaba.
To nawa aka fanso ta?
Abin da aka fanso ta 1,100,000. Ka sai aka ta yi.
To.
Ba su ba da kuɗin ba.
To nawa aka baka?
An ba ni 45,000.
45,000?
Eh.
To sai na huɗu fa?
Na huɗu kuma.
Ɗago kanka sama.
Namiji ne.
Namiji ne?
Eh.
Daga kanka sama na ce, ka kalli wannan waya.
Shi kuma nan cikin garin Maƙera.
Maƙera?
Eh.
Nawa aka ya sunan shi?
Malam Ali.
Malam Ali?
Eh.
Cikin unguwa, wace unguwa yake?
Unguwar Maƙera.
Unguwar Maƙera. Nawa aka fanso shi?
Abin da aka fanso shi 1.5 miliyan.
1.5 miliyan.
Ƙwarai.
Aka baka nawa?
Aka bani 47,000.
47,000.
Eh.
To sai na biyar.
Sai wancan da ake Kitaɓawa.
Kitaɓawa?
Eh.
Kitaɓawa kuma a ƙara komawa Kitaɓawa?
Kitaɓawa ne yan gwamnati Kitaɓawa na mutum biyu na kaɗa.
To nawa aka baka?
Wannan shi abin da suka aka wanzo shi miliyan 1.5.
Miliyan nawa?
1.5.
Aka baka nawa?
Aka ban 50,000.
50,000?
Eh.
To sai na shidda.
Na shidda kuma yan Gobirawa.
Gobira, yana Gobirawa?
Gobirawa ne yau su da
To waye aka ɗauka nan?
Ina ne mace ce ita kuma.
Nawa aka ɗauka? Ana aka Nawa aka da aka ɗauke ta, nawa aka bada?
Ana ce mata Fulani. Abin da suka bada 1,200,000.
Aka baka nawa?
Aka ban 200,000.
Abin Malam Usama, ka diba ka ga duk jawabin da kake mani, ina so ka tsaye da hankalinka ta yadda ka kada ka manta da wani tambaya ya yawa, domin kai alkawarin zaka faɗi gaskiya don wannan hukuma ta maka sassauci ga hukuncin za ta yi maka. Haka ne ko ba haka bane ba?
Haka ne.
To ka gaya man na shidda, ina aka waye ne na shidda?
Na shidda shi can ne gab da tumaki.
Gab da 'yan tumaki?
Ƙwarai ka.
A ina ne aka ɗauke shi?
Nan daga garin 'yan tumakin ta yamma.
Ta yamma?
Ina ta sama ɗan mota.
Na aka ɗauke shi?
Shi ana ce mai Malam Sani.
Malam wa?
Malam Sani.
Nawa aka baka? Nawa aka ɗauke?
Shi nan miliyan 1 aka bada.
To aka baka nawa kai?
Aka ban 30,000.